Sidi Barhama ba mi bergetam ci Sénégal, booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñ ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
Allah tabaraka ta'ala ce kar ka dinga bayyanar da muryarka idan kana sallah, sannan kada ka dinga ɓoye muryarka idan kana sallah, ka tsakaita tsakanin bayyanawa da asirtawa. As-sabilu bainal jahri was sirri laysa illa al-jahr faqat. Shi ya ce hanyar da take haɗe tsakanin asirtawa da bayyanarwa, bayyanarwa ne kawai, sai dai ba da ƙarfi ba. Walakin mutawassidun, sai dai abin tsakaitawa ne. Ya ƙulun Rasulu sallallahu alaihi sallama, ma'aiki sallallahu alaihi sallam yana faɗa yana cewa, ya ƙulun Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa, ana jalisu man zakarani, ni Ubangiji abokin zaman mai ambatona ne. Wa ana inda zanni abdi bi, ni ina bakin iyakar daidai zaton bawana. Duk inda bawana ya zace ni, a nan zai same ni. In ka zace ni mai bayarwa, sai in baka. In ka zace ni mai hanawa, sai in hana ka. In ka zace ni mai ɗaukakawa, sai in ɗaukaka ka. In ka zace ni mai ƙasƙantawa, sai in ƙasƙanta ka. Idan ka zace ni mai rahama, sai in shigar da kai aljanna. In ka zace ni mai azaba, sai in jefa ka a jahannama. Ana inda zanni abdi bi, duk inda bawa na ya zace ni, a nan zai same ni. Wa ana mahu, ina tare da bawana, iza zakarani, idan ya ambace ni. In zakarani fi nafsihi, in bawa na ya ambace ni a cikin zuciyarsa, zakartuhu fi nafsi, sai in ambace shi. Karka ce a cikin zuciyarsa, amma Allah ma yana da zuciya fa. To fa, amma walaisa nafsu kan nafsi, Allah yana gani, amma walaisal basaru kal basari. Allah yana ji, amma walaisa sam'u kas sam'i. Allah yana da zuciya, amma walaisa nafsu kan nafsi. Idan ko ka ce a iri ɗaya ne, sai a ce to zo zauna, kullu nafsin za'iqatul maut, hadda nashi. A za ka ce eh, a nan za ka gane ashe ba za ka fassara da zuciya ba, sai dai ka ce yalwar zati. In ka zo nafsu namu zuciya, nafsun Allah yalwar zatinsa. Wa yuhazzirukumullahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku zatinsa. Shine Annabi Isa yake gaya masa, ta'alamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyubi. Ranar tashin alkiyama Allah zai ce, ya Isa ibn Maryama, a anta qulta lin nasi takizuni wa ummi ilahini min dunillahi? Shi kuma saboda girmama Allah da ladabi bai ce ba ni na faɗa ba, sai ya ce subhanaka. Ka ji amsar wanda suka san Allah. Bai ce a ban ce ba, sai ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyubi. Da Allah ka ji amsa mai kyau. Kai yanzu kai ne aka zo aka ce kai ne ka ce kai Allah ne, wallahi ba ni na ce ba, wallahi ni ban faɗa ba. Ai wanda yake tambayar ka yafi ka sanin baka faɗa ba, saboda ka natsu mana kai ladabi. Shi Annabi Isa ai ya san an san bai faɗa ba, amma aka tambaye shi, a anta qulta lin nasi ittakizuni wa ummi ilahaini min dunillahi? Sai ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika. To anan zaka gane ashe nafsun daban-daban ne. Kuma nafsu din na gaya muku akwai nafsun da zai iya zama jini, akwai nafsun da zai iya zama zuciya, akwai nafsun da zai iya zama ruhi. Fa iza sawaituhu wa nafaktu fihi min ruhi. Kaji ko? Kaga kullu nafsin za'iqatul maut, anan ruhi ne. Saboda haka wa in zakarni fi mala'in, idan bawa ya ambace ni a cikin jama'a, zakartu fi mala'in khairin minhum, zan ambace shi a cikin jama'ar da ta fi tashi. Ala kulli hal, Shehu radiyallahu anhu ce kai a bisa kowane hali dai, dariqul wilayati zikrullah, hanyar walittaka idan kana so ka zama wali, hanyar da zaka bi shine hanyar ambatan Allah tabaraka wa ta'ala. Az-zikru manshurul wilaya. Wala budda min al-bidayati bizikri bil lisan. Ba makawa in kana so ka zama wali, farko ka fara da zikirin harshe. Ɗazu da muka fara karatu ba na gaya muku cewa zikirin harshe shi kadai bai isa ba, amma kuma farko dole sai da shi. Farko ka fara da zikirin harshe, wa huwa absadu zikir, shine matsakaicin zikiri. Iza stamarra al-abdu ala zikir bil lisan, idan bawa ya ci gaba da ambatan Allah da harshensa, la'allahu yasiru ila zikiri ma'al hudur, wataƙila sai Allah ya datar da shi sai ya koma ambatan Allah da halarto zatin Allah a zuciyar shi. Wa iza stamarra, idan ya ci gaba da ambatan Allah da huduri, yasilu ila zikril qalbi, sai ya sadu zuwa ga ambatan Allah da zuciya. Wa yasilu ila zikirin ma'a gaibatin an kulli masu wallah, to daga nan sai ya koma ambatan Allah wato tare da fakuwa daga barin ganin abin da ba Allah ba. Fa yasiru zikiru huwa zakiru, sai zikirin ya zama shine mai zikirin. An gane ko? Kuma shine wato idan mutum ya ci gaba da yin zikiri, ya ci gaba da yin zikiri da harshe har zuciya ta karɓa, to ana nan sai ya zama shine zikirin. Sai ya zama ba shi bane zai ce la ilaha illallah, a masu zikiri ne da sun gani su ce la ilaha illallah. Ka ji fa? Ba kai bane mai zikiri, kai kawai ka yi shiru, amma da an ganga zai ce la ilaha illallah. A lokacin ka zama zikiru dan me mazkuru ya zo. Kuma ka'ida mazkuru shine sarkin sarakuna. Kuma ka sani innal muluka iza dakalu qaryatan nafsaduha waja'alu a'izzata ahliha azilla. So da mazkuru ya zo ya yi rugu-rugu da zakiru, saboda haka babu zakiru sai mazkuru kawai. Mazkuru ke ambatan kansa da kansa. To a wannan lokaci ba magana malam, sai dai shiru, la tasma'u illa hamsa. Fa yasiru zikiru huwa zakiru wa huwa al-mazkuru wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba abu ne mai wuya a wurin Allah in dai ka ci gaba da yin zikirin da harshe, ba kuma sai an shiga wani da'ira. Mafi yawanci kamar yadda muka faɗi, mafi yawanci mutane suna ɗaukan abin al'ada ne, sai kawai mutum shi dai zakiru ne, amma ba zai taɓa yin zikiri ba sai an zo an yi da'ira, sai ta yi zuba saboda rigar shi ta ji a ce kai wallahi kai zakiru yau kai zikiri, an biya ka, a ce ai baya gajiya shi da ka. Amma in yana zaune a ɗaki shi kaɗai ba zai taɓa yin zikiri ba, sai dai ta saƙe-saƙe yadda zai yi cuta. Kaga wannan ya zama wani abu kuma daban. Ya sa muka ce za ka ga mutum yana zikiri, ya yi ɗaruruwan zikiri ko ya yi dubunnai, wani ma har miliyoyi, amma ya fi kowa hasada, ya fi kowa girman kai, ya fi kowa ƙeta, ya fi kowa munafunci.
Kuma sunan shi Zakiru. Sai ka rasa wa yake kira ne. Anya Ubangiji yake kira kuwa? Allah da an kira shi to zai tsabtace bawa daga barin waɗannan miyagun ɗabi'u. Ya mai da abin al'ada ne, har ta kai ma in yana zikirin ma bai ma fahimtar ma me yake. Harshensa ne ke zikiri amma zuciyarsa bata san abin da yake yi ba. Ala kulli halin zikirullahi nafi'un, kai a bisa kowane hali dai, ko kai da harshe ko kai da zuciya, ambatan Allah yana da amfani. Fa ayyu ismin min asma'ihi dawamta zikira alaihi tajid lahu asran fi nafsika. Kowane irin suna na Allah ka ɗauka ka dawwama kana faɗi, to za ka samu alamarsa a cikin zuciyarka, zai maka tabo a cikin zuciyanka. Kullu ismin yu'assiru fi nafsil abdi ma la yu'assiru al-akhar. Kowane irin suna na Allah idan kana kira to zai maka tasiri a zuciya da bambanci da tasirin da ɗaya sunan zai maka. Misali, ya hayyu ya hayyu, tasirin da zai yi da bambanci da tasirin da ya ƙayyumu zai yi. An gane ko? To haka yake, kowane suna na Allah yana da irin amfanin da zai maka, amma dai a yi da izini, da izini. Faliza amara Allah Tabaraka wa ta'ala bi kasrati zikrillah fil Qur'an. Saboda haka ne Allah ta'ala yi umarni da yawan ambatansa a cikin Alqur'ani, wa zkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, fi nafsika, a cikin zuciyarka, tabarru'an, da ladabi, wa kifatan, da tsoro, wa dunal jari min alqawli, kada ka yadda ka dinga bayyanar da murya a sanda kake ambatan nashi, bil guduwi, kuma ka dinga yi wato da safiya, wal asali, da kuma maraice. Wala takun minal gafilina, kar ka yadda ka zamanto daga cikin rafkanannu an zikirillahi, daga barin ambatan Allah, wato lazimi kenan. Fa innal ashiya, domin Allah ya halicci abubuwa salasatun, guda uku ne. Allah ya halicci abubuwa guda uku. Abu na farko tauyayye, baya cika har abada. Abu na biyu cikakke, baya raguwa har abada. Abu na uku wani lokaci ya ragu, wani lokaci ya cika. Waɗannan abubuwa guda uku shine Shehu radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi amin yake gaya mana a nan, ya ce fal kamilul lazi laysa fihi naqsun al mala'ikatu. Abin da yake cikakke baya raguwa a koda yaushe su ne mala'iku. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, ba sa saba wa Allah abin da ya umurce su, suna aikata abin da ya musu umarni da shi. Wannaqisul lazi la yakmulu abadan al baha'im wal hayawanat. Halittar da ita kuma kullun tauyayya ce, ba ta cika har abada, su ne dabbobi. Su mala'iku kullun cikakku ne, ba su da aiki sai zikiri, ba su da aiki sai sallah, ba su da aiki sai tasbihi, ba su da aiki sai salati. Ba za su taɓa raguwa ba. Mala'ika ba zai taɓa yin bacci ba, mala'ika ba zai taɓa cin abinci ba, mala'ika ba zai taɓa shan ruwa ba, mala'ika ba zai taɓa yin jima'i ba. Ko me za a yi kuwa? Kai bari ma dai, idan ya ga gashin mace sai ya ɓace, ba zai ƙara dawa ba sai ta rufe gashinta. Gashi kawai, kuma ba sai ta buɗe gashin duka ba, ko yaya wani abu na gashin ta ya fito zai ɓace a wurin kawai. Sai waɗanda suke su kuma tauyayyu ba sa cika, su ne dabbobi. Su kuma dabbobi ba za su taɓa cika ba har abada. Yadda mala'ika duk yadda ya kai da ganin girmanka da jin kunyarka ya zo ya ziyarce ka, ko da za ka yanka masa rago ko bijimi ka gasa, ka soya, ka dafa, wallahi duk yadda ya kai da jin kunyarka ba zai ci ko ƙwaya ɗaya ba, ba zai iya ba. To haka nan akuyar gidanka duk yadda za ta kai da ganin girmanka a matsayinka na limamin gari, wallahi ko da azumi ba za ta iya binka ko da sallar ashan ba.
Ta ce ya kamata in yi wa liman alkunya da yau dai rana ɗaya zan bi shi sallah. Ba abin da ya dame ta, a kawo dusa kawai a ga aiki. Wallahi malam, dusa da ruwa, sai jima'i, sai bacci. To wannan su ne halitta na biyu. To halitta na uku suna tsakiya, su ne mu mutane ke. Wani lokaci mutum ya zama mala'ika wurin ibada da zikiri da salati. Wani lokaci mutum ya zama dabba wurin ci da sha da jima'i da bacci. Saboda idan ka ƙarfafa ma'amalarka da mala'iku, to sai ɗabi'unka ya zama irin na mala'iku. In ka ƙarfafa ma'amalarka da dabbobi, sai ɗabi'unka su zama irin na dabbobi. Wato in ka yawaita sallah, karatun Ƙur'ani, zikiri, salati, to sai ka dinga yin aiki irin na mala'iku. Idan ka yawaita cin abinci, shan ruwa, bacci, jima'i, fira, ihu a gari, gwada ƙarfi, to sai ka zama dabba. Allah ya kiyaye. Saboda haka mala'iku la ya asuna Allah ma amara mu yaf'aluna ma yu'marun. Su ko mala'iku, su ko dabbobi ci da sha kawai. Wal insanu bainahuma taratan kamilun wa taratan naqisun, laysa kamaluhu min zati innama min mazkurihi. Saboda haka kamalar mutum ba daga zatinsa ba ne, daga abin da ke yawan ambato ne. Duk abin da kake yawan faɗa, to wannan abin ne zai baka, shine kwalitinka. Idan kana yawan maganan kuɗi, to kuɗi ne zai zama shine kwalitinka. Idan kana yawan maganan mata, in kana yawan maganan mawaƙa, 'yan ƙwallo da sauransu, to wannan duk shine zai zama da an ganka sai a tuna wannan abu. Haka nan idan kana yawan ambatan Allah, to shikenan sai Allah ya zama shine kwalitinka. Da an ganka sai a tuna Allah. Sai ka zaɓi ɗaya wanda ka ga ya dace sai ka dinga yi. In ka ga dama kai ta ambatan labaran duniya, da an ganka sai a tuna duniya. In ka ga dama ka dinga yawan ambatan Allah, da an ganka sai a tuna Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka shi ɗan adam kamalarsa ta abin ambatansa ne. Iza zakara Allah kana kamilan. In ɗan adam yana ambatan Allah, yana tuna Allah, sai ya zama cikakke. Wa in gafala an zikirillahi kana naqisan. Idan bawa ya rabkana daga barin ambatan Allah, sai ya zama tauyayye. Wal insanu kullu shay'in fihi sharafuhu yuraddidu zikrahu da'iman. Ɗan adam duk abin da ya gane cewa darajarsa tana cikin abin, zaka ga ya yawaita ambatan wannan abin. Shine Shehu ya ce bari in baka misali. Tajidhu idzan tasaba ila qabilatihi aw ila baladihi aw ila wadanihi yaftakhiru bizalika. Wani yana alfahari ya ce ai shi Bahaushe ne, wani ya ce shi Bayarbe ne, wani ya ce shi Bafulatani ne, wani ya ce shi Babarbare ne, wani ya ce shi Balarabe ne ko Bature ne ko Bagware ne. Da yawa za ka samu wannan ana magana da shi, ai ni ka san Bahaushe ne, Bahaushen ma ɗan Kano, ɗan Kano, ɗan Najeriya. Wai alfahari yake yi da yarensa da garinsu da ƙasarsu. Shi ne Shehu ya ce to ka lura da wannan da kyau. In dai ɗan adam yana yin alfahari da kasancewarsa Bahaushe, ɗan Kano, ɗan Najeriya, to fal'aula an yaksura min zikirillahi tabaraka wa ta'ala, fa huwa sharaful haqiqiyyu wa ma siyahu laysa bi shay. In dai nasabarka tana tikewa ne zuwa ga Hausa, kai Bahaushe, ɗan Kano, ɗan Najeriya, to kai ƙoƙari ka zama mai yawan ambatan Allah har nasabarka ta tike zuwa ga ahalullah. In ana magananka a ce a mutanen Allah, mutanen Allah, kai dangananka zuwa ga Allah ne, ba zuwa Kano ba, ba zuwa Najeriya ba, ba Hausa ba, Allah kawai. Shi yasa ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Saboda haka mu lura da wannan da kyau.
Kar mu dinga yin alfahari da gari ko da yare ko kuma da nasabanmu ko wani abu makamancin wannan. Akwai ayoyi da dama da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambaci zikirori. Yana da kyau a Malam Mubarak ya ɗan karanta su. Akwai wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min az-zulli wa kabbirhu takbira. Akwai yusabbihuna al-layla wan nahara la yafturun.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبحون الليل والنهار لا يفترون. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Wato a nan idan an lura da kyau za a gane kowace ibada ma dan zikiri ake yin ta, kuma za a gane ma dukkan mu dan zikiri aka yi mu. In an lura da waɗannan ayoyin da kyau za a ga mala'iku waɗanda suke ɗauke da al'arshi ba su barin zikiri safiya da maraice, dare da rana, kullum cikin zikiri suke. Yusabbihuna laila wan nahara la yafturun. An gane ko? Sannan Ubangiji yana faɗi allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lillazina amanu. Tsawa da kanta zikiri take. Tsawa ma zikiri yake. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min kifatihi. Haji ko? Kai ba ma tururuwa tana zikiri, kiyashi yana zikiri, cinnaka yana zikiri, watakila ma idan ya cije ka ɗin nan zikiri yayi. Allah mala in ya manna ma cizo, shi ya yi zikiri, kai kuma ka kashe shi. Haji ko? Saboda haka nan sauran halittu, kyankyasai, ƙadangaru, kaji, raguna, macizai, kunamu da sauran dukkan halittar Allah, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Haji ko? Walakin la tafqahuna tasbihahum. Shi yasa zaka ji Allah tabaraka ta'ala yana faɗi alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru saffati.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. صدق الله العظيم.
Saboda haka ta tsuntsaye da kake gani, masu harbin tsuntsaye da gwafa ɗin nan sai su yi hattara. Akwai wanda ya harbi tsuntsu ya kawo gida aka gasa mai ya ci, da daddare ya kasa bacci, ana ta tasbihi a cikin shi, ana ta tasbihi a cikinsa. To kuma Allah ya sa na daga cikin keɓantattun bayi, sai da ya je wurin waliyin zamanin ya gaya masa, to sannan waliyin ya yi magana, sai manzo Allah ya ce masa ai tsuntsun da ya ci da ya kai ƙarshen tasbihinsa da haka bata faru ba, ya fara bai kai ba yana tsakiya aka kashe shi, shine da ya shiga cikinsa ya ci gaba. Ka gani ko? Saboda haka yana da kyau a dinga hattara sosai, a dinga kulawa. In ma za ka abin nan ɗin dabba, shi yasa za ka ga ana so in za ka yanka dabba ka ba ta ruwa, ka ɗan shafa ta, duk abin da take a lokacin ta gama. In ka ba ta ruwa ka shafa ta haka, ka shafi wuyanta, ka shafi cikinta, to ta san umarni ne dama ce akai a yanka ta, to ta sani sai ta natsu. Amma ta hanyar mugunta, to sai ƙarshe sai ka zo ka ciwo kanka abin da ba za ka iya bacci ba kuma. Haji ko? To sannan Annabi Dawud alayhi salam, Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana shi ma saboda zikiri da yake yi har duwatsu suna taya shi da tsuntsaye. Inna sakharnal jibala ma'ahu yusabbihuna bil ashi wal ishraq.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Hatta sallah da muke ganin ta, sallah ita ce ginshikin addini ba? As-salatu imaduddin ko? As-salatu imaduddin, ita kanta sallar dan a tsaye da zikiri ake yin ta. Wa aqimis salata li zikiri.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Sallar Juma'a da hudubar da ake karanta a ranar Juma'a dukkansu dan zikiri ne. Idan ka duba suratul Juma'a aya ta 9 zaka ji Ubangiji yana faɗi, ya ayyuhallazina amanu iza nudiya lis-salati.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Hakanan sallar tsoro, an san sallar tsoro ko salatul khawfi, ita kanta wato bayan an idar da ita abinda ake yi ita kanta ana yin ta ne dan zikiri. Ubangiji yana cewa fa iza qadaytumus salata fazkurullaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Hakanan masallatai, duk masallacin da kaga an gina dan zikiri da sallah aka gina shi, ko a ina ne, in dai sunansa masallaci, ba shago ba, ba coci ba, ba wani wurin business ba, a'a masallaci, to ka sani dan zikiri ne da tsaye da sallah. In kana so ka ga wannan ka duba suratul Nur aya ta 36, zaka ji Ubangiji yana faɗi fi buyutin azinallahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو ولا صال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya ce akwai azzalumai a duniya iri daban-daban daban-daban, amma duk cikin azzalumai babu azzalumin da ya hana a yi zikiri a masallaci, in ji Allah tabaraka ta'ala. Ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. To haka nan aikin hajji, shi ma aikin hajji zikiri ne, tsantsan zikiri. Zaka ji Allah tabaraka ta'ala yana faɗi a cikin suratul hajji aya ta 27 zuwa da 8, yana cewa wa azzin fin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damir yatina min kulli fajjin amiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتين من كل فج عميق. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Yace li yashhadu manafi'a lahum wa yazkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Sannan Arfa nan ne dandalin zikiri, kowa ma zakiru ne a wurin. Ranar Arfa ba ranar zikiri kenan. Ka duba suratul Baqara aya ta 198, zaka ji Ubangiji yana cewa fa iza afattum min arafatin fazkurullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Hatta yanke yanke da ake gani, a yanka kaza, a yanka zabuwa, a yanka agwagwa, a yanka rago, a yanka saniya, a soke raƙumi, dukka dan zikiri ne. Hakanan sauran ibadu, duk ibadar da ake gani muna yi, Allah tabaraka ta'ala ya sa mu yi dan zikiri ne. Yana cewa wali kulli ummatin ja'alna mansakan liyazkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khairun fazkuru smallahi alaiha sawaf.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya halatta mana mu ci duk dabba da aka halatta mana mu ci wadda aka yanka ta da sunan Allah. Duk dabbar da ba a yanka ta da sunan Allah ba, Allah ya haramta mana kar mu ci.
Sai ya ce fakulu mimma zikra smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin.
بسم الله الرحمن الرحيم. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. وما لكم ألا تاكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Wato duk wani a gane muhimmancin zikiri, hatta dabba Allah tabaraka ta'ala ya ce in ba a yi zikiri ba aka yanka cin ta fasikanci. Dabba in ba a yi zikiri ba aka ci, to wannan cin da aka yi mata fasikanci ne. Wala takulu mimma.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تاكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Azumi ma dan zikiri ake, wali tukmilul iddata wali tukabbirullah. A gani ko? Sannan maƙasidu na jihadi, yaƙi, dalilin da yasa ake yin yaƙi dan kiyaye masallatai ne, masallatai kuma dan ambatan Allah. Saboda ka sai Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa walaula difa'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd.
بسم الله الرحمن الرحيم. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Kuma Allah ya koyar da musulmi, duk sanda musulmi suka haɗu da maƙiyansu kafirai ko munafukai ko maƙiya, to ba laya ko guru ko hayaƙi ko kambu shi ne zai ba ku nasara ba. A zikiri, zikiri ɗin nan da kake gani, idan mutum yana ƙinka ka hango shi daga nesa, to ka fara zikiri, ba sai ka buɗe baki ba, zikirin kawai zai ma maganin shi, duk sharrin da ya zo da shi ba zai same ka ba. Shi ne za ka ji Ubangiji yana faɗi, ya ayyuhal ladzina amanu iza laqitum fi'atan fasbutu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Inda za ka gane zikiri yana da girma, wai duk mawaƙa halakakku ne, duk wani mawaƙi halakakke ne, amma banda mawaƙa zakirai.
Mawaƙa waɗanda suke zikiri, Allah tabaraka ta'ala ya ce a waɗannan 'yan aljanna ne. Wa shu'ara'u yatba'uhumul gawun ko yattabi'uhumul gawun.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات واذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Allah tabaraka ta'ala ya ce kar ku dinga zargin junanku musulmi, ku ce ma wannan munafiki, wannan munafiki, wancan munafiki. Ni zan gaya muku alamomi da sifofi irin na munafikai. Duk wanda ya tabbata da su to na gaya muku munafiki ne. Ga alamar: wa iza qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa wala yazkuruna Allah illa qalila.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Wannan aya tana da ban tsoro. Kaga zikirin ma fa ba wai ba ka yi ba, kana yi, in kana yin kaɗan Allah ya ce munafiki ne kai. Kaɗan ba wai sai ka yi da yawa ne zaka zama mumini. Wala yazkuruna Allah illa qalila. Munafikai kenan. Wala yazkuruna Allah illa qalila. Saboda ka yan uwa mu yawaita yawan zikirin Allah. Sannan Allah tabaraka ta'ala na faɗin wato dalilin da yasa zai azabtar da kafirai da munafukai. Dalili shine sun manta zikiri, sun manta da zikiri, ambatan Allah. Yana faɗi a cikin suratul muminun aya ta 110 yake cewa innahu kana fariqun min ibadi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. To yan uwa, a ƙarshe ayoyin Alƙur'ani sun tsawatar da mu, kuma ayoyin Alƙur'ani sun ja kunnuwanmu daga barin gafala, daga barin ambatan Allah. Akwai ayoyi da dama. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗi: ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Yana cewa fawailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Yana cewa walakin matta'tahum wa aba'ahum hatta nasu zikra. Yana cewa wa man ya'shu an zikrir rahmani nuqayyid lahu shaydanan fa huwa lahu qarin. Yana cewa wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama. Yana cewa fa ansahu shaydanu zikra rabbih falabisa fi sijni bid'a sinin. Saboda zikiri shaidan ya mantar da shi.
Falabisa fi sijini bid'a sinin. Yana cewa istahwaza alaihim ash-shaytanu fa ansahum zikrallah. Yana cewa fa'arid amman tawalla an zikrina wa lam yurid illa al-hayata ad-dunya. Yana cewa wa man yurid an zikri rabbih yaslukuhu azaban sa'ada. Sannan Allah tabaraka ta'ala yana cewa wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Idan kana so ka zamanto kana tuna Allah, baka manta da Ubangijinka ba, to ka ambace shi a cikin zuciyanka. Tuna Allah a zuciya shi zai sa kar ka manta da shi. Sannan ba za ka iya tuna Allah a zuciyanka ba sai ka manta da abin da ba shi ba. Wa zukur rabbaka iza nasita, wa zukur rabbaka iza nasita ma dunahu. To daga nan sai ka samu wa zukur rabbaka fi nafsika. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu yawaita ambatan Allah. Kar mu ɗauki zikiri kawai al'adan 'yan ɗariƙa, aini ɗan ɗariƙa ne kawai. Kana zikiri ka dinga duba, shin da kake zikirin nan a cikin miyagun ɗabi'u wanne ka bari? Tunda ai zikirin gyara zuciya yake. To a cikin halayenka lalatattu daga shiganka ɗariƙa zuwa yau wanne ka bari? Shine abin da za ka dinga lura da kyau. Ba kai ta zikiri ba, kana zagin wasu ba sa zikiri kuma ka fi su girman kai. Kana zagin wasu ba sa zikiri kuma ka fi su hasada, ka fi su munafunci. A ka dinga lura, za ka duba ɗabi'unka ka ce to a cikin halayena hali kaza mummuna shi na fi, ina so in fuskantar da zikirina zuwa wannan ɗabi'a, Allah ya mun maganin wannan ɗabi'a. To shikenan sai ka dinga yin zikiri akan wannan halin naka, yau da gobe, yau da gobe za ka ga ka bari kwata-kwata in dai da izini. Allah ya taimake mu, Allah ya saka muku da alkhairi. Alhaji Aminu Muhammad, Allah ya saka masa da alkhairi. Alhaji Haruna Ciyaman, Allah ya saka masa da alkhairi. Sayyidi Ali Sise Kuta, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Hajiya babanmu, Hajiya Fatima, Hajiya Binta, wadda kwanaki lokacin da ake ginin nan ina ji Umar ne ya kamata ya zo ya bayani ko baya nan ne? Ta ce ta kawo mana siminti ko da blocks, ta kawo mana su da yawa lokacin ba a manta ba, har an faɗa a nan. Saka kowa da alkhairi. Allah ya buɗe kasuwancin ku ya sa alkhairi mai yawa a ciki, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نصب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد, صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.